To jama'a, barka da warhaka da wannan lokaci, ga fassarar takaitattun labarai daga nan FVM Hausa International, sunana Umar Abdullahi. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa za a fara sabon tattaunawa tsakanin Amurka da Iran bayan sanarwar da yi a daren ranar Lahadi game da janye wasu hare-hare da aka shirya kaiwa Iran. Trump ya ce halin yanzu dai akwai fahimta kan batun mashigar Hormuz, kuma yana da yakinin cewa za a cimma yarjejeniya kan shirin nukiliyar Iran. A gefe guda kuma, ministocin harkokin wajen Iran, Saudiya, Pakistan, Qatar da Jordan na ci gaba da gudanar da tattaunawa game da shawarwari waɗanda ake ganin sun fi mai da hankali kan tattaunawa da ake tsakanin Tehran da ma Washington. A gefe guda kuwa, Iran na ci gaba da ƙarfafa hulɗarta da Saudiya da Pakistan ta hanyar tattaunawa da manyan jami'an ƙasashen biyu a daidai lokacin da ake ci gaba da saran fara sabon zagayen tattaunawa tsakanin Tehran da Washington cikin sa'o'i masu zuwa. Kamfanin dillancin labaran gwamnatin Iran ta rawaito cewa ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya yi tattaunawa na biyu a ranar Lahadi da takwarorinsa na Saudiya Faisal bin Farhan. Haka kuma an yi wata tattaunawa ta wayar tarho ga ministan harkokin wajen Pakistan. Waɗannan tattaunawa na zuwa ne bayan shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa za a fara sabon zagayen tattaunawa tsakanin Amurka da Iran da za mai da hankali kan batutuwan mashigar ruwa ta Hormuz da kuma shirin nukiliyar Iran. Rundunar juyin juya halin Iran ta ce ta harba wani jirgin yaƙin Amurka mara matuƙi mai kirar MQ-9 a sararin samaniyar Hormuz. A wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta harbo jirgin ne da wani sabon makami da rundunar ta kera. Sai dai a sanarwar ba a bayyana rana ko lokacin da aka harba wannan jirgi ba. Ka wannan lokaci dai rundunar sojin Amurka ta CENTCOM bata tabbatar ko musunta wannan rahoto ba. To ana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International. Za kuma yi sauraron labaran FVM Hausa a gidan rediyon Kausin da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai Najeriya. Ƙungiyar Fulani da makiyaya ta Najeriya ta yi Allah wadai da hararen da 'yan bindiga suka kai a jihohin Zamfara da Sokoto da Katsina, inda aka kashe akalla mutane da dama tare da ƙona wasu da ransu game da garkuwa da wasu. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar na ƙasa Khalil Muhammad Bello ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta bayyana hararen a matsayin wani ɓangare na rashin tausayi da kuma barazana ga ɓangaren zaman lafiyar al'umma game da wadatar abinci a Najeriya. Har wayo ta yi kira ga 'yan bindiga da su dakatar da kashe-kashe da magarkuwa da mutane. Har wayo ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗauki tsauraran matakai a ɓangaren samar da zaman lafiya, waɗanda ya haɗa da tattaunawa, kare gonaki da hanyoyin kiwo da kuma hanyoyin samun sulhu da kuma zaman lafiya, musamman a yankin arewa maso yammaci da ma arewa ta tsakiya. Har wayo a Najeriya, kan batun tsaro, akalla mutane 18 ciki har da sojoji huɗu suka rasa rayukansu bayan wasu 'yan bindiga suka kai hara da wasu al'ummomi da ke jihohin Zamfara da Sokoto a yankin arewa maso yammacin Najeriya, wanda a jihar Zamfara mazauna kasuwar daji sun ce maharan sun mamaye wani sansanonin soji kafin su garkuwa da fiye da mutum 100. Rahotanni sun bayyana cewa daga baya maharan sun saki matan da suka kama, wanda ka wannan lokaci dai akwai waɗanda ake riƙe da su. Shaidu sun bayyana cewa an yi garkuwa da wasu mata biyu, yayin da har yanzu dai hukumomi ba su fitar da bayanai kan wannan harin ba. To ƙarshen takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan FVM Hausa kafar Facebook, YouTube da ma TikTok, har ma da gidan rediyon Kausin da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.